Tofa wata sabuwa labari da ɗumi-ɗumin shi. Ƙungiyar CEDEAO ta ɗauki matakin sa biza ga tsohin mambobinta Mali, Niger da kuma Burkina Faso. Wannan matakin yana nufin cewa duk ɗan Niger kin da ya shiga ƙasar Najeriya ba tare da biza ba, to za a kama shi kamar yadda ake kame a ƙasar Libya. Shi ma ɗan Najeriya haka, duk ɗan Niger kin da ya shiga Cote d'Ivoire, ya shiga Senegal, mambobin da suke cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO, duk ɗan Nijar kin da ya shiga can, ko ɗan Mali ko ɗan Burkina Faso, to za a kama shi idan ba shi da biza kamar yadda ake kame a sauran ƙasashe na Larabawa kamar yadda muke gani. Wannan sanarwa shugaban hukumar CEDEAO ne ya sanar da ita, Umar Turai, a yau Lahadi 7 ga watan Yuli shekara ta 2024 cikin yaren harshen Faransanci. Ku saurara ku jiya.
Ce retrait affectera également les conditions de voyage et d'immigration des citoyens de ces trois pays, car ils auront désormais à mener des démarches en vue de l'obtention d'un visa avant de voyager dans la sous-région.
Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, duk da sanarwar da shugabannin ƙungiyar AES suka fitar na sanar da fece wasu daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO, ba su sanar da cewa ba sun fita daga cikin ƙungiya da ake cewa UEMOA. Ita ma ƙungiya ce ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na Yamma. Babban abin da zai burge ka game da wannan lamari, mambobin da suke cikin ƙungiyar CEDEAO akwai waɗanda suke cikin wannan ƙungiya ta UEMOA. Na farko akwai ƙasar Benin, sannan akwai Burkina Faso, akwai Guinea Bissau, akwai Ivory Coast, ma'ana Cote d'Ivoire, sannan akwai ƙasar Mali, akwai Niger, akwai Senegal da kuma ƙasar Togo. An kafa ƙungiyar UEMOA 10 da watan Janairu shekara ta 1994, shekarar da aka haife ni. Manufar da take cikin wannan ƙungiya ta UEMOA ita ce kamar haka. Na farko akwai raya tattalin arzikin ƙasa da ƙasa da kuma hada-hadar kuɗi. Na biyu akwai cikakken inci na yin zirga-zirga cikin duk wata ƙasa da take mamba a cikin wannan ƙungiya ta UEMOA. Ba maganar ɗan Nijar a ce zai je Cote d'Ivoire a tambaye shi biza. Ba maganar ɗan Nijar a ce zai je Senegal a tambaye shi biza. Ba magana a ce ɗan Nijar zai je ƙasar Benin a tambaye shi biza. Ka aje maganar Togo da kuma Guinea Bissau da sauran ƙasashen da suke cikin wannan mambobi na wannan ƙungiya, ba maganan biza. Don haka da dukkan alamu babu inda matsalan take sai Nijar da kuma ƙasar Najeriya ake son a haddasa wata fitina sabuwa. Haka zalika ɗan ƙasar Benin ko ɗan Cote d'Ivoire ko ɗan Senegal yana da cikakken inci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta UEMOA, zai iya shiga cikin waɗannan ƙasashe uku ba tare da ya mallaki biza ba. A ɗaya ɓangaren kuma mun samu labarin cewa Basiru, shugaban ƙasar Senegal, ya fito ya soki wannan ƙuduri da ƙungiyar CEDEAO ta ɗauka akan waɗannan ƙasashe guda uku, inda ya fito ƙarara ya nuna cewa wannan biyayya ce suke wa Turawa, kuma wannan abun ba zai kai ga ci ba. Ƙungiya ce wadda aka kafa don ta ji kan al'umma, amma ta fito tana takura. Dama mutane da dama suna kishin kishin cewa Basirun nan akwai alamun cewa zai iya shiga cikin wannan ƙungiya ta AES. Wasu na ganin cewa kuma munafiki munafiki ne shi ma dai da dai sauran abubuwa, amma dai gashi ya fito ya wanke kanshi, ya barranta ga wannan sharri na ƙungiyar CEDEAO da ta ɗauka akan waɗanga ƙasashe guda uku. To amma duk ba shi ba, babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin wannan sabon matsin lamban da ƙungiyar CEDEAO ta fito da shi na zancen biza akan waɗanga ƙasashe guda uku, wace ƙasa ce za ta fi shan wahala ga game da wannan tsarin da aka fito da shi na ƙungiyar CEDEAO? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. Na gode, kar ku manta dai naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, wanda ba a tura ma yaro ko gidansu mutum kahi mutum. Allah ya kare mu na hukumominmu masu albarka, masu daraja, waɗanda suka fito domin jajircewa don su ƙwato muna incin mu ga hannun Turawan mulkin mallaka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Nagode.